Kamar ki wani iya yi wata kissa, wata kisisina, wata kinida. To duk abin da zaki daga baya ne sadaka da karuwa dan an riga ki. Biyayya ba ta biye da wannan mutumin. Inda biyayya tana sawa mutumin nan ya nutsu, ni kaina da bai auro ni ba. Dan sawun da na gaba aka ce ya taka shi na baya yake takawa. Ni kaina da na zo na samu matarsa ta ne masa biyayya, ni ma sai na bi sawunta. Amma duk da haka a banza wai talaka ya girma sarki. Kin gani nan? Yanzu nan wannan mutumin idan ya zo komai zai iya yi na rashin mutunci akan mu a cikin gidan nan. Yunwa in za ta kashe ki. Kin ga wancan ɗan tsakon, kin ga shi? Kin ga wannan ɗan tsakon ramamme mai wuya kamar na gashi iya wa, kin ga shi ma ya ƙaraso? To wallahi in gaya miki, in kika taɓa wannan ɗan tsakon a kansa komai zai iya faruwa da ke a cikin gidan nan. Zai iya naɗa miki duka wanda motsi ma numfashi ma ke ruwa ma sai an tauna miki. Da haka kawai ni ina ganin ki nuna masa in shi tsohon zamani ne, ke kuma ki nuna masa ke ma 'yar zamani ce. Ki tsaya ku yi keke da keke, ku cashe zabiya da mai molo kawai shine mafi amfani.
To ni dai gaskiya yaya ba zan iya ba, in ma ya ci amana ta shi don kansa. Amma ni bauta aure iyayena suka turo ni don haka ni ba zan bijirewa mijina ba. Zaman aure na zo.
Ba za ki fahimta ba, akwai matsala ne. Yanzu ke kamar ke kalle ki fa yanda aka wanke ki. Ai kin wuce ma wannan mutumin. Eh, ai a garin nan ma babu mijinki. Sai dai birni wurin masu mota. An ban da abu yanzu ke duk wanda ya zo ya ganki da wannan tsohon, ai an san cewa da abin da ya kawo ki ta za a yi bandaro kika yi ko kuma wani abun kunya kika dirka aka rasa yanda za a yi da ki aka ɗauka aka ba wannan kaka naki. Mu kama nan da kika gama zaman kaddara muke da gani har yayin neman hanyar fita muke yi. Dan ba mu ga abun gani ba dan tsako gaban gara. Harka babu gama babu alwajudu kullum kullum ana da bankwalo. Yaya ne kawai yanzu suka riƙe mu a cikin gidan nan, amma a yanzu haka idan mun samu hanya tafiya za mu. Dan haka ki yi ƙoƙari ki ci mutuncinsa, ki yaga shi, ki fatattaka shi, ki ɗaiɗaita shi. In ya so in ya sallame ki ma sai ki je ki samu yaro daidai ke dan caras caras. Kawai ki abin ki asiri a rufe. Amma fentin ki ai ba kalan na nan gidan ba ne.
Allah ya kiyaye, ni dai na ɗauka wa iyayena alƙawari don haka ba zan iya bijirewa.
Kin ga tunda ke ba mai jin shawara ba ce, kin gani tafiya ta. Ki je ki ci gaba da A'a, ba fa zan ƙarasa ba.
To ki zo ki ƙara samu.
Tunda ke na fahimci kwakwalwar ki ba ta ja, kanki babu onga. Ana nuna miki annabi kina rufe ido, ki yi abin da za ki nema wa kanki tsira, kin ki. To wallahi bari in gaya miki, duk ran da mai gidan ya kama ki kima miki duka, ya miki balaraban ido, i kusa tsiyaye miki da ido, kar ki doso inda nake. Idan kika zo ni ma sai na ƙara tisa gawa. Kin ji na gaya miki mara.
Yanzu shi kenan ba za ki ƙara samun ba?
Ba zan ƙarasa ba. In ya zo ya ƙarasa miki.
Ne gaskiya ba zan bijirewa iyayena ba.
Malam, ikon Allah. Ƙuruciya. Ka zama dai mai ƙuruciya dangin hauka. Za ka je ka karya hannu akan neman suna. To,
Do Allah do annabi na kira ku ne. Ku zaman ku a ɗakunan ku mana.
Da can ɓangaren da nan ɓangaren mu duk ɗaya ne, duk namu ne. Ba kuma wanda ya isa mana doka wani wuri a cikin.
A'a, ba ɗaya ba ne, nan ita kaɗai ce, can kuma ku biyu ne. In na zo kowace zan je ɗakin ta. Ku bari dai rai dai, ba dai na fara ƙoƙarin ɗagawa ba, ku tsaya ku gani.
Jan gaba sunan wani gari. Ai kai aka Allah ya zuba ka. A kanan naɗa kama alkaki sai dai kai ta zama haka ka haƙura ka jira lokaci.
Saratu!
Mai gida.
Oh. Kai min ruwa ban ɗaki.
Sannu.
Babban magana. Ka ga ka daina haka. Shi ne da sannu.
Ba mu sannu bata gamu ba, mijinki ne na ƙasashe shi zaki wa sannu alguma ƙwaro ba kai. Kake ji wani munafuka.
Ni ban ce ku zo ba, kowace ce zaman ta a ɗakin ta. Zan zo ɗakin ku ɗaya bayan ɗaya.
Mai gida. Na kai
To,
Iya?
ba za su tafi, ba za su tafi. Ni ba na son sa ido ko ma in sun tafi na kira ki ki kai.
Kin ga. Zo mu.
To a ɗauri kashi ko a bata igiya, wannan ta za ta iya ɗiban wannan abu rubabban abu.
A ha, kina ɓata bakin ki. Zo mu tafi.
Ma ji ma gani wai an binne tsohuwa da rai.
Mu tafi dai.
Eh, ma ji ma gani.
Ba da ya ce mu tafi ba.
Ma ji ma gani.
Na ce ku tafi.
Kuma ba za mu aiko kowa a zo a ɗauke ka ba.
In kuma ka ƙarasa yan kaji da agwagi da zabi.
Dama zaman sa kuke yi.
Zaman su muke.
A zaman sa kuke yi. Kuma ba wacce za a yanka ta.
Hayaki da na kogo, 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 hayaki da na kogo.
Saratu. Saratu.
Shi tuwon
Ba sai ka ce wani ɗan yayi ba ne ba zaman ki ba komai ba ran huta. In duhu yayi na rarrafa.
Mun kai makura a gidan nan, idan ba za a gyara ba to gaskiya za mu tada balli. Ya saboda Allah, a ce umma a gidan nan aka haife mu, ubanmu ne mai dukiya, amma an bai da mu kamar bayan bare. Haba da Allah. To gaskiya lokaci yayi, ya dace baba ya nuna mana cewa shi ya haife mu. In kuma ba shi ya haife mu ba, to shikenan mu gangara zuwa kotu, domin a kotu akwai wani sashi a cikin constitution da ya kubuto da yara hakkinsa hannun iyayensu.
Subhanallah.
To za mu je kotu su tabbatar mana da shi ya haife mu ko ba shi ne ya haife mu ba.
Shi ya haife ku. Gani kuma na gaya maka, subhanallah. Wannan tunani da kai tunani ne irin ta dabbobi, ba na mutum ba. A ce a ganka ɗa da uba, ɗa ya kai uba koti akan abin duniya na me? Eh, kar ka ƙara faɗan wannan, ka je ka nemi aiki, shi ma ai nema i ya samu, kuma ku je ku nema ku samu. Ga aiki barkate, ga dako, wankau, noma ne, kai ma sai ka samu.
Ina inda jikina ya yi mulmul kamar ɗan doki, na goge na fara yunƙuro wannan, kuma a ce in je in zage in hau aiki ƙarfi, ba zai yiwu ba. Gwamma dai mu je kotun yadda ya'ya suke zuwa su kai iyayensu su maka su a kotu, su fito da su da hake su.
Kai!
Mu mu je.
Kai, a ka sake ambato koti, zan ɗaga maka nono. Zan ɗaga maka nono. Ka sake ambato koti zaka kai ubanka kotu, zan ɗaga maka nono. Ba da ni ba.
Kar ki ɗaga mun nono nan. Kar ki ɗaga mun nono.
A shar karin kuma ji a
Kar ki ɗaga mun nono.
A koren. Amma malam, kana ban mamaki. Wannan aƙidan da ka ɗauka gaskiya ba daidai ba ne, ka ringa koran 'ya'yanka. Ka ce su bar maka gida don ka yi aure? Don ka yi aure ka wulaƙanta 'ya'yanka? Ka tuna fa, ko ba daɗe ko ba jima, 'ya'yan nan su ne naka. Kuma su za su yi maka komai. Ko ka mutu yau, su za su kai ka, kuma su za su yi maka wanka, su yi maka sutura. Ka manta dai da yadda ka same su ko?
To ma ban da abinsa? Eh, ɗa ya fi gaban wasa. Ka ce ka kori yaran nan daga cikin gidan nan, su suke ta dale-dale da kai majinan niƙa. Su yi maka wanka, su yi maka wanki, su yi maka aikin gona, duk inda abin da kake so ka juya yaran nan. Amma yau dare ɗaya saboda kayo mata, ka kore su, babu cinka, babu shanka, babu wurin kwana. Ina kake so su je? Me kake so su yi?
Wato su je kasuwa su kwana.
Ba zai yiwu ba.
Sun zama marasa gata.
Ban gama.
Mun gama.
To albishirinku. Kuna ji na, albishirinku.
Goro.
Wannan yara na riga na kore su daga cikin gidan nan, kuma har abada ba zan da su gidan nan ba, kuma ba wanda zai rarrashe ni ko ya bani haƙuri ko ya ja hankali na in da su cikin gidan nan. Dalilin da yasa ba zai yi na auro falleliyar yarinya ba, yar shekara 14 zuwa 15, su dinga zirga-zirga a cikin gidan nan, suna safa da marwa, suna shige ta, suna shige ta, suna tana shige su, ba zai yiwu ba. Ba su ba gidan nan, na kore su, sun yi ƙarfin da za su je su nemi na kansu. Ni ma nan da kika ganni, ba ubana ne nema mun kuɗi ba, nema kuɗi na nai na tara dukiya. Shi yasa na san mutuncin kuɗi, na san darajar kuɗi, nake girmama kuɗi, nake daraja kuɗi, domin ina tattalin kuɗi, ina alkinta kuɗi, kuma na ɗauki kuɗi tsaraici. Kamar yadda ba zan wasa da tsaraici na ba, ba zan yi wasa da kuɗi ba wallahi.
Ka ce mu ma wata rana sai ka kore mu.
A'a, yo lokaci ne ai da ya zo zai bayyana.
Dama wannan ai sai dai mu ma mu nemi takalma mutum da an fara korar yaya.
To.
Da ana sakin mata ba a sakin ɗa.
Wannan magana da tushe izo.
Haka. In ka kore su, kai ne ka tijara kanka, kai duniya za ta zaga.
Dama.
Ni a taƙaice bara ma in yi fito muku yau a mutum, in ma za ku sani ku sani, in za ku gane ku gane, har kullum kuɗi sun fi 'ya'yana. Ni kuɗi sun fi 'ya'yana, kuma kuɗi sun fi matana.
Subhanallahi.
Yawwa, kuma duk mai son kuɗi ya tafi kasuwa, a can kuɗi suke.
Jimi gyambo da laya.
Yawwa, to kin fahimta kenan. Amma maganar a zo a sa ni a gaba A ce in ba da kuɗi ko kuma in zo in fifita 'ya'yana akan kuɗi na, ba na haka. To ni kwa za mu zuba ni da ku magani.
Na fuskanci bawan Allah na bai da lafiya.
Da akwai matsala.
Akwai gamo.
Haka ne.
Fahimta ne ba Akwai matsala.
Ya yi gamo. Ba gane ba ne.
Akwai matsala, ganewa ne ba mai ba.
Akwai gamo.
Ba, amma akwai matsala, amma kuma dole Ai dole ya nutsu.
Ki kalle shi da kyau.
Amma dai ka san nayin ka, ni ka gani nan? Wallahi ban ganin ina yi ina sako sako akan wannan magana ni da kai ko sai dai in ƙarshen zaman ne ya zo. Za mu tafi da kai gidan mai gari.
A to mai gari ma na je kuɗi zai kai ni, me zan bashi, me zai kai ni gidansa?
Ai ina ƙarya ne, ka san dai kwaɗayayyu, amma mai garin mu ba kwaɗayayye ba ne. Amma ka san inda kwaɗayayyun suke, ka san su, can kake zuwa wurin su.
To ba zan je ba. Ah, wallahi in aka bashi karɓa zai yi. Ai hannun nasa gashi nan kamar ganyen rogo. In ma kun sa rai da kuɗi, to ku gaya musu su nemi kuɗi kuma su nemi gurin kwana. Wannan gida ya fi ƙarfin su, ba nasu bane, ban mutu ba ballanta na a raba gado.
To abinci fa?
Abinci ma su je can su nema, ai sun yi ƙarfin da za su nema. Ni tun kafin na kai haka, tun kafin na kai kamar su, wallahi nake neman kuɗi. Kwana nake a kududdufi ina.